Alaikum masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina mana gaisuwa da barka sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wannan sati, wato Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku daga cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake kawo muku wannan shiri a kowane sati, Bilkisu Abubakar Sambo, ina tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take ba da amsan duk tambayoyi da nake mata ko wanda ku kuke aiko mata domin samun ci gaba da canji a cikin al'ummarmu na Musulmat. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallo, kamar kullum dai wannan sati ma za mu dirka a cikin abin da yake faruwa a cikin wannan yanki namu na al'umman musulmai. Malama,
Na'am.
wato al'umman ta dawo abin da ta dawo. Rayuwan kullum ka tashi da abin da za ka ji na sabo, na abun al'ajabi, na abun tsoro, ƙarancin amana, wani irin tunani ne 'yan adam, son duniya ne, kuɗi ake buƙata ne, ɗaukaka ne.
Sabon abubuwa. Subhanallah. Na'am.
So mutane kan go to kowane irin matsaya na rayuwa domin a samu an aikata, imanin ya tafi.
Na'am.
Yanzu kaman a nan jiha tamu akwai abin da ya faru wanda na ga kaman shi yake ta trending, na maganan wannan yaro ɗan shekara 16 wanda aka cire idonsa, an yi amfani da shi wajen tsafi ne, a'a fansa ne.
Na'am. Na'am.
Abun is just very very scary a cikin wannan al'umma namu.
Na'am.
Kowane garin Allah ya waye akwai abin da za a tashi da shi, kana ɗarɗar 'ya'ya su fita, kana ɗarɗar kai kanka ka fita, saboda baka san me zaka tarar ba.
Na'am. Na'am.
Malama, me yake faruwa? Me ya kamata mu yi ne a cikin al'umman mu nan?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaibi wa shahada, fa'alil lima yurid. Ya sake kaddara saduwar mu da ku a wannan tasha mai tarin albarka, wato Sunna TV, daga gidan kowa. A wannan fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda Hajiya Bilki ta ɗauko wannan magana, watan magana dai kawai dai akan yadda tsafe-tsafe ya zama mana kwalliya, shine kawai.
Sosai yana kwalliya kam.
Dan mun riga mun mai da tsafe-tsafe ya zama mana kwalliya. Wannan labari ina gani da kike faɗa ɗin nan, labari ne ya kamata mu yi discussing ɗinsa ƙwarai da gaske. Because ƴaƴanmu yanzu kamar da kike faɗa, mu muna tsoro, iyayenmu na tsoro bayan masifan da yake ƙasa na kidnapping, na banditry da abubuwa da dama, kuma yanzu kuma an fito da wani abu daban.
Wallahi malama.
To wannan abin da ya fito daban, wannan dai labari da wani ne haka a wata unguwa, ba mu da ya mention name ba.
Haka.
Yana nan a wani unguwa haka, yana ganin yaron nan kusan sau biyu ya san shi haka. Da ya zo wucewa na farko ya sake wuce, yaro ne shekara 16. Kuma yaro labari ya tabbatar da cewa zo almajiranci ne.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shikenan ya zo zai wuce, sai kawai sai ya gan shi. Da ya gan shi sai ya kira shi, ya ce zo ya raka shi ya je masa aiki. Ya ɗauke shi ya je zai taya shi ya je masa aikin kenan. Suna tafiya suka je suka zauna a jeji. Sun kai kamar 'yan mintuna haka ba minti 30, sai ya ce masa, yau fa ka san Alhamis ne. Yau Alhamis ne, ya kamata in tafi, ina da abubuwan yi. To kin san dama almajiran Alhamis suke wanki, ba sa karatu, za su je su dan bara su yi wanki su yi waye.
Ba su karatu. Eh.
To ya ga ya ce za a yi aiki kuma ba a yi aikin ba.
Ba ya aiki ba.
Sai ce masa, to tunda ba za ka yi aikin ba, ba aiki, sai ce eh, kayan aikin ne ba su zo ba.
Haka.
Sai ce mata to shi ya ce masa to shi kenan. Ya tashi zai tafi.
Eh.
Ya fara tafiya kenan, sai ya ɗauki waya kebo sai ya matse masa wuya, Hajiya Bilki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya matse masa wuya mummunan matsa, sai da yaro ya suma. Da yaro ya suma sai ya kwakule masa ido, wani irin mummunan kwakulewa idan kin ga hoton abun, subhanallahi, subhanallah.
Ai yanda hoton ya nuna malama, wayyo Allah.
Ya kwakule masa ido mummunan kwakulewa, ya kuma ɗauki ido ya tafi da shi. Da Allah ya sa yaro da sauran kwanansa nan gaba yana ta jini, mutane suka zo suka gan shi, har aka kirawo 'yan sanda, aka zo aka ɗauke shi aka yi asibiti da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai mutu ba. Ka.
Da aka yi asibiti da shi, Allah cikin ikon zaramarsa da ƙudurarsa, shi yana ganin ba za a iya kama shi ba.
Ba za a iya ba.
Wallahi yaro, kwamishinan 'yan sanda yana ba da, yana da aka je ɗaukar report, yana cewa da yanda yaron na ya describe ɗin mutumin a wurin aka kama shi. Ya domin dole yaro zai faɗa inda ya kira shi ai. Yanda ya kira shi zai describe yadda yake. Kuma in aka zo description kam, 'yan sanda sai dai in sun yi aiki, wallahi sai dai in sun yi aiki.
Sai ga sosai.
In suna son su yi aiki wallahi za su yi. Da aka yi describing yaro a asibiti aka dawo kawai sai ile sai aka ce shi aka kama shi ko. Da CID suka zo suka kama shi, aka je ji torture, sai ya faɗa.
Allah.
Ya ce da aka kama da shi da bokan, shi bokan kuma daga Plateau State. Aka ɗauko bokan da shi wannan ɗan uwan nasa. Aka tambaye shi me yasa kake so, me ya faru?
Sai ce yana so wai a mishi bente. Bente shine wannan abin da ake jingina bango a bata da shi, sata yake son yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gan shi matashi, yana da mata, yana da ɗa ɗaya, yana da ɗa, eh, yana da ɗa ɗaya, da ƙarfinsa da komansa yana so ya bente yayi sata.
Ka ga nema wa kai tozarci.
Ha, sai aka ce masa ya aka mishi interview, sai kin gani yana magana wuli wuli wuli, eh, yana ɗaukan yara ya kai su garin Yarbawa su je su yi aiki, a su je su yi aiki shekara, ya dawo da su ya canza wani. Haka yake yi.
Mm.
Now me yasa ka zo ka cire? Sai ce eh, shi dama ba wai yayi niyya zai kashe shi ba ne, amma dai abin da yasa yayi haka fi sabilillahi, abin da yasa yayi masa haka, wannan abin da yasa yayi masa haka saboda kawai shi dai wannan bentan ne.
Ai ya kashe shi kan. Ka cire idon mutum.
Da aka ɗauko shi wannan tsohon, sai kin ga shi tsohon ma kaman ba shi da isasshen lafiya, shi ma, eh, shi ma idon shi kaman ba cikakken ido ba.
Shi bokan kenan.
Aka ɗauko shi aka kawo, tambayarsa aka sai ce da farko ya bashi kuɗi shi, domin shi wanda ya cire idon da ake tambayarsa sai ce eh, ya bashi kuɗi dama da farko, ya bashi wani layu, sai ce sa Binta Sudan a kai.
Mm.
Ya zo bai masa aiki ba, ya sake masa wani na biyu bai masa aiki ba, sai ya ce masa to shi dan uwan ya ce masa to ka tabbatar da wannan shine na gasken? Sai ya ce eh, ya kawo idanun mutane guda, idon mutum guda biyu.
Mm-mm.
Ka tabbatar da wannan haka ne? Sai ya ce ya tabbatar da haka ne. Ka tabbatar haka ne? Sai ya ce ya tabbatar da haka ne. To Hajiya Bilki, da ya tashi sai ya kama hanya, sai ya je ya nemo wannan, ya je ya cire idon yaro aka yi masa.
Yaron.
Shi abin tsoron shine, Hajiya Bilki, bokan da aka tambaye shi wannan, ya kamata mutane su mai da hankali su sani cewa Allah subhanahu wataala ya halicce mu bambanci da dabbobi, ya sa mana hankali, muna da addini.
Mm.
Rayuwar nan fa wallahi mu ne yau, gobe ba mu ba ne.
Ba mu ba ne malama.
Za mu mutu, za mu tadda Ubangiji, za a yi mana hisabi. Ki duba yadda ya mai da shi wawa.
Allahu
Sai ya ce ya gaya masa ya je ya kawo masa ido ne, yana gani ba zai iya kawowa ba, amma shi bai iya ma binciken ba, bai ma iya ba, bai ma iya ba.
So ya yi testing kwakwalwansa.
Kawai ya sa shi ne kawai ya je ya ɗauko masa bente ya kawo.
Mm.
Aka kuma kashe yaro a tsaye, aka kwakule masa ido.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu dan an samu likitoci suka ce da yake ba professional ba ne, ba ma za a iya wani komai a ido ba, dai ya gama kwakule, ya tsintsinka abubuwa idan ya gama destroy din yaro, ya kashe yaro a tsaye, Hajiya Bilki, saboda ba ko ba.
Akan saboda ya gama ji mishi ciwo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ire-iren wayannan ya kamata ba ina mu sani cewa bokaye wallahi ban da ƙarya ba, ba abin da suke yi.
Kai. Sosai.
Su sun ɗauki wannan mummunan business sun mai da shi business ne, ba business ba ne, tashin hankali ne.
Sosai.
Ina tuna wani yana ba mu labari, ya ce da suna so su shiga irin gunda ɗin nan, ya ce sai an ce ana zuwa je a nemo taimako, a je a nemo taimako. Sai wasu suka je wurin wani, suna zuwa wurin wani, wasu ya ce musu wai in ku kawo yawwa yanzu abin da za a yi farko, in kuna so ku zama, muna so ku zama jarumai, to ku je ku kawo mana wutsiyan kura.
Mm. Mm.
Daga cikinsu akwai wani mai wayo, yana ciki da wayo, sai ya ce yawa gaskiya kan na san da za su samu, ku zo mu je, ku zo.
Mm.
Sai shi boka sai ya ce ku dawo, ku dawo, ku dawo. Ya ce ku dawo.
Mm.
Sai ya ce kurar fa ba kura ne za ku je macaccen kura ba, a'a, kura da rai.
Mm.
Ya ce yawwa, na ga wata ma tana shayar da ƴaƴanta kaza kaza, kuma ƙarya ne fa.
Yaranta, eh, eh.
Ya ce na ga wata tana shayar da ƴaƴanta, ku zo mu je, ku zo mu je. Sai ya ce to kai, ku je ku kawo mana menene sauro na sauro, a je a kawo ko su nemo su kwan sauro ne ko menene, fiffiken sauro ne ko menene, yawwa a kawo.
So yana cewa su kai impossible. Eh.
Da suka ce, sai wannan din ya sake cewa za a je a kawo. Kin sa abin da ya faɗa? Sai ce amma dai baka da cikakken hankali, kai kan baka da lafiya, baka da lafiya. Kin gane wannan? Jiki na bari kansa. Daga ƙarshe dai ya fahimci wayannan masu wayo ne ko.
Mm. Eh.
To kin ga irin wannan, Allah subhanahu wataala ya sa wannan yana da ƙwaƙwalwa, ya san me yake yi.
Mm.
Da yanzu da an ɗauke shi an je an kama hanya, an je an kai shi, bayan an je an kai shi ya je ya zama damuwa.
Haka.
Kin fahimci wannan? Sai ya je ya zama damuwa.
Mm.
Idan babu sai ya ce ku kawo kuɗi kaza, yara su je su zama to barayi, su ɗebo su kawo mishi, yana zaune yana ci ma zaune.
Sosai.
Da wannan bana manta, watakila ko a wannan station ɗin ko kuma otherwise ne ban sani ba. Wata mata haka wani boka ya ce mata ba za a iya mata kishiya ba, ba za a iya mata kishiya ba, kwata-kwata ba za a iya mata kishiya ba. Aka tashi aka je aka ɗebo, za a zo a mata, ana maganan kishiyan nan. Shikenan ranar tana zaune, ashe mijin har ya ɗaura aure ma. Kawai ana nan kawai tana jin guda ko an shigo da amarya. Da Allah ya ce ashe matarsa ta aihu ne, ya ce a kawo masa kaji 60, ta kawo kaji 60 da shi za a aiki.
Mm.
Ya estimating kaji 60 zai ishe shi a yi biki.
Ai sosai kuwa, eh.
Kin gane, a yi suna. Ta tafi kawai da yamma, kawai bata yi komai ba, ta sauke baki masu kawo amarya, ta ce musu tana zuwa. Ta fita ta tafi tuka mota ta tafi gidansa, ta samu baya nan, ta samu masu suya, ta ce ah, ana ta aiki ne kaza kaza, eh malam ne aka masa aihuwa gobe suna.
Mm.
Ce ayya, kun gama shuyan kajin ne?
Mm.
Suka ce a muna ta kai dai tukunna.
Eh.
Wai ba sai ce to ai ya ce a bani, ni ne zan je in yi peppering, in je in gyara, zan damu kaza.
Eh.
Sai ce a'a, to sauran kaskon da ta ce to ba komai.
Eh.
Ta nemo buhu ta dura, ta dura, sai ta ce gama wannan din, ta sake dura, sai ta ce in ya zo ki ce mishi mata mai kishiya mai kajin nan ne ta zo ta ɗauka, ta ɗauka ta sa mota.
Ta ɗura su. Ta ɗauki kayanta shikenan.
Kin ga wannan yayi wayo. Wannan bana mantawa, yaro ne ya dawo, kullum yana zuwa ya je ya same shi wannan bokan ya masa ƙarya yau, masa ƙarya gobe. Ya taso daga makaranta sai ya zo ya kawo yaro daga US kenan.
Sai zo sai ya ɗauke, sai ya ce mishi bari ya kai shi, wai ya je ya kai shi gidan wane ne, ya je ya kai shi. Sai ya ce masa to su kama hanya su je. Suka je, ya je ga malamin shi, irin ya dawo daga wurin sa dan ci babbar rigar shi ya haɗu. Kullum yana ma wannan ƙarya. Sai ya ce ma wannan, ai baka sani ba, kai ma ɗin nan a office kujeranka ake so a ƙwace. Ya ɗauka wani oga ne, ya dinga sarrafa ƙarya. Shi abokin sai kalle, sai ce ashe irin wani ƴan iskan kake bi, makaryatan banza, makaryatan wofi. Sai ce me kake nufi? Sai ce to ni satin da ya gabata na dawo daga makaranta. Wannan labarin da kake ma ni ban san shi ba. Waye waye waye. Sai ce amma dai kai ka ɓarar min da abinci na, ka ɓarar min da abinci. Kin ga wannan? Balki, a wani guri wani abu ya faru. Wallahi in kika ga irin abubuwan nan kuwa sun mai da mu wawa. Kuma ba mu ba, kowa ba ne yake kai kanshi ba, mu muke kai kanmu.
Sun mayar. Sosai. Kuma malama, ni ba ma wanda yake ban mamaki da tsoro kamar yadda yanzu ake amfani da mata ana zina.
Subhanallah.
Eh, ana zina wannan sosai.
Eh, yauwa, ko kwanan nan ma an gaya min wani.
Eh.
Wai abin da ake bi ba sai a ce wai mace.
Eh. Eh.
Wai idan kina so ki mallake mijinki, sai shi bokan yayi lalata da ke. Sai a ɗebo mani, sai a haɗa magani da shi, sai ki shafa ƙirjinki.
Haka. Eh.
Idan kika shafa ƙirjinki, mijinki na haɗa ƙirjinki da shi ko yana haɗa mara da shi, wannan kawai kin gama da shi.
Sosai.
Kin gama da shi kenan, eh.
Akwai wani na social media wanda ita ma ta je akan mijin za a yi ko wannan ne irin zai ƙara aure. Ta je wajen boka waye waye da suka yi lalata. Unfortunately da ta dace cewa sai dai a yi test ɗin HIV. Da aka yi test ɗin HIV aka same ta da HIV.
Da positive.
Eh, okay, aka samu amarya negative, aka same ta positive. To kai miji ka je yana ta jin tsoro, to shi yana tunanin akan cewa ai matar shi kaza kaza.
Aka sami
Da ƙarshe da ya je aka yi test, aka yi bayi da shi.
babu
So they were wondering ashe wannan lokacin ta je ta samu boka, boka ya ce ai the only solution kawai shine sai ya yi lalata da ita.
lalata.
In yi lalata da ita komai zai tabbata. An ta je ta judo. Kuma wannan abubuwan it's happening a lot of wannan abin da zaki je, yes, mata suna yi ɗin nan, abin yayi yawa.
Subhanallah.
Kuma in terms of mallakan miji ko kuma kishiya.
To wannan barin gaya miki Balki, ba ma mallaka ordinarily ba ne, kisa ne wannan.
Eh.
Ta je tana su biyu ne a wurin mijinsu.
Haka.
Sai ita wannan ɗin ta tashi ta tafi wurin bokan. Aka yi magani akan za a kashe ƙarama, za a kashe kishiyan kenan.
Kishiyanta.
Da aka je tana zaune a wani gida, sai wani abu kamar force ɗin, wani force haka sai zo buge ta haka, ta yi inna lillahi wa inna ilaihi, kamar za ta faɗi.
Eh.
Sai zufa ya karyo mata, idan ta ya rufu. Ta tashi da gudu sai ta shiga gidan.
Ta fita.
Ta shiga gidan da gudu dai ta buɗe toilet.
Eh.
Zufa karyowa yake kan bata lafiya. Tana ta addu'a, sai ta watsa ruwa jikinta, can cikin ikon Allah sai ta samu nutsuwa. A wannan same time ɗin ashe saboda addu'o'inta sai abin bai shiga jikinta ba. Sai ya fita, sai ya koma jikin ita wanda ta turo.
Inna lillahi wa inna ilaihi sai shiga.
Tana mota, driver na tuƙa ta, sai ya buge ta, ta ji kawai shi driver yana ce ya ji abin ya ce pam a mota haka.
Hub.
Kanan sai ganta kamar tana suma kamar yaya, sai shige wani nearby hospital da ita. Ya shiga asibiti da ita, sai mijinta ya ji labari, sai ce a ɗauke ta a kai ta National Hospital Abuja. An fita za a kai ta ina, ta mutu a hanya.
Ta inna lillahi
To inda liƙi ya tashi, sai ƙanwarta sai ta ɗauki waya, sai ta ce malam, malam, ba fa wacce ba ne ta rasu, yar uwa ta ce ta rasu, mu ne da muka ba maka aikin, yar uwana ne ta mutu.
ta falle. Inna lillahi
Malam, malam, ka zo ka cire abin da ka sa a gidanmu, ka zo ka cire. Kin ga kisa ne, sai ka yi koma kan shekiya, sai faɗa kanta ta mutu.
wa sheke.
To ina muke tunanin zuwa yanzu?
Inna lillahi.
Rayuwa ba za ki iya yin rayuwa ba, kowa sai ce yana da malami, ba malami yake da shi ba, boka yake da shi, boka yake da shi.
Sosai. Mai boka ne. Boka ma yanzu tsibba, tsibbu.
Boka na tsibbu, na tsafe tsafe, na abubuwa daban-daban.
Tsibbu na tsafe-tsafe.
Yanzu duk yanda zaka kana so ka zama shugaba, sai ka aje wani abu.
Inna lillahi.
Kina so ki zauna lafiya aure, sai an aje wani abu.
A'a.
A class, kina university, sai an aje wani abu. Kina tafiya hanya, kina so kina aiki ki zama wata star, sai an yi wannan. Wallahi abin tsoron, abin tsoro, wanda kike ganin su kaman kina kyautata musu zaton tsoron Allah, sai kiga su ma they belong to the same group. Yau za a ce a'a ka ɗaura layu, gobe za a ce a'a ka ɗaura wani abu, ka sa wani abu a hammata, a jakanki ki sa wani abu.
Ikon Allah.
Duk wannan sai an miki, an raba ki da Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata arrafin aw kahinan aw sahiran fasalahu an shay'in fasaddaqahu an lam taqabbal lahu salatu 40 yawman.
Alaihi wasallam.
Duk wanda ya je wurin wani boka ko wurin wani masani ko wurin wani mai tsafi ko wani abu ya tambaye shi kan gano da abu, ka je kawai, ba za ka karɓi sallolin ka na kwana 40 ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kuma wani ƙauli ya ce faqad kafara bima ja'a bihi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam.
Hakika ya kafircewa abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Hajiya Bilki, rayuwar nan kashi biyu ne.
Inna lillahi.
Rayuwar nan kashi biyu ne, mu ne yau fa, gobe ba mu ba ne.
Wallahi malama.
Duk rayuwar nan ki dubi yanda muka kai irin masifan da muka shiga yanzu a ciki, muna nema kuma mu sake ƙara wani. Ba ga masu luwaɗi ba, ba ga masu zinace zinace ba, ba ga matan aure.
Sosai.
Ki ɗauka kanki ki yanzu a wani gari da naje, naje wani gari aka ce ba case ɗin zina a garin.
Sosai.
Wallahi aka ce ba a case ɗin zina a garin.
Saboda kawai ya dawo is rampant.
Ana ban labari wani ne mai sarauta ya tafi ya je ya tura driver shi ya je ya ɗauko masa wata karuwarsa. Ya tafi zai je ya ɗauko karuwan ya zo ya kawo, sai ya ce masa, ya baka ɗauko ta ba? Ya ce ba ta nan, ƙawanta daga. Ya ce kai wawa ne, da ka ɗauko ƙawan da 'ya'yanka a gida da jikokinka a da babu tsarkaken rayuwa.
Shikenan. Babu tsarkakakken rayuwa.
So idan muka duba muna ganin yanzu in an fara magana hankalin mu a tashe, muna nema mu ce muna son shugaba na gari.
Wallahi.
Kina so ki zauna lafiya auren ki, ina son zauna lafiya aure na. Muna son kasuwa ta yi ƙasa, kasuwa, kayan kasuwa, komai ya mana sauƙi mu siya, amma ba mu tunanin kanmu.
Mm. Babu, babu sosai.
Ai Allah ya faɗa, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Haka.
Allah subhanahu wataala ba shine zai sauko ya zo ya ba zai taba zuwa mu samu gyara ba sai mun gyara kanmu, sai mun gyara kanmu.
Sosai mu ne sai mun gyara kanmu.
An turo fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hatta yanda za mu ci abinci, toilet, komai sai da karantar da mu.
Alaihi salam. Haka ne sosai.
Amma abin tsoro da abin mamaki shine mun mai da ɗan adam da Allah da kansa ya ce wa karramna bani adam, ya karrama ɗan adam.
Mm. Haka.
Amma ki duba yanzu irin halayyar da muke yi, ba ma kyautata wa kanmu, ba ma kyautata wa iyalanmu, zama ya riga ya zama wani kwamacala, ga mu nan dai, ga mu nan dai, ga mu nan dai, ga mu.
Haka. Mm.
So yanzu shawarar guda ɗaya ne shine ba yadda, ba yadda, wallahi ba yadda, ba yadda.
Haka. Ikon Allah.
Ƴaƴanmu dole mu koya musu, dole mu koya musu. Mutumin da zai tsaya kai yanzu da kai mai girman da wai mun san ba dabarar mu ba ne. Mu koya wa yara, dole mu zauna mu koya wa yara azkar.
Sosai da azkar sosai.
Wallahi it is very important. Karatun Alkur'anin nan dole mu zauna mu koya wa yara.
Haka.
So da farko Balki, dole mu zamanto masu tsarkake zuciyarmu.
Sosai kuwa.
Idan muka tsarkake zuciyarmu, mu ji tsoron mu a daidai abin da ya rage mana a rayuwa.
Haka ne.
Mu zamanto masu kyawawan mu'amala da 'yan uwanmu. Mu sani cewa abin da Allah subhanahu wataala bai baka ba, bai baka ba.
Haka ne.
Ya kamata mu gyara wannan rayuwar, mu gyara wannan rayuwar. Of course yanzu zaki duba a cikin wannan program ɗin Balki, kina gani maza za su turo tambayoyi, mata su turo, yara su turo, 'yan jami'a su turo, 'yan waye su turo, haka ake turowa.
Mm. Sosai.
Kin gane? It's like cikin iko Allah Ramos, we have been opening up, muna opening up wa mutane, ko ba ka ba ne?
Yeah.
Magana ne na gaskiya. Mu gudu taron ne mu tsira tare, mu gudu tare mu tsira tare.
Mm. They're tare.
Ba wata yare muke yi ba, ba wani yare muke yi ba.
Haka.
Hausan ne wanda aka sani da Turancin in ya kama shine wanda yaren da muke yi.
Mm. Mm.
So dole mu taimaki kawunan mu, mu taimaka mazaje su ji tsoron Allah akan iyalansu, mataye su ji tsoron Allah kan amana da Allah ya dora su a ƙarƙashin mazajensu.
Mm.
Wannan dole mu sani Balki, dole mu sani ƴaƴan da aka ba mu amana mu yi ƙoƙarin kula da shi. Kina da kishiya, ki ji tsoron Allah, ki riƙe amanan Allah. In kika ce son rai ne, kwana nawa ne zaki je kabari, zaka je kabari, za mu je kabari. Abinda za mu fuskanta a ciki is beyond idon mutum.
Yeah, sosai.
Duk da muke a rayuwa, Hajiya Bilki, babu wanda ya taba mutuwa aka binne shi ya tafi ya dawo ya ce miki wai ya ga an yi miki Instagram, ko a ce an miki SMS, ko a ce miki yau an yi WhatsApp, ko a ce an yi Twitter, ko an yi wani abu, an miki letter, ko an miki note, aka ce ga halin da nake ciki.
Ya dawo. Ya ce ga yanda wajen yake. Mm. Mm.
Daga mutum ya tafi fa ya tafi, daga mutum ya tafi fa ya tafi.
Mm. Ya tafi kenan.
Kuma rayuwar gaba ya fi na baya. Kuma mu sani cewa wannan muna gani kamar Allah ba zai mana ba ne, muna gani kamar Allah ba zai ba. Wallahi wata na ban labari bana mantawa, tana ce wallahi sai dai baka yarda da Allah ba. Ta ce tana da marayu guda biyu. Ta ce wallahi tana da marayu guda biyu, batta da kuɗi a account, an kore 'ya'yanta daga makaranta, an kore yaranta daga makaranta su dawo gida.
Mm. Maga makaranta.
Rashin yarda da Ubangiji shine problem ɗinmu.
Haka ne.
Ta ce an kore yaranta daga makaranta, yaranta sun dawo. Da yaranta suka dawo daga makaranta, ta ce ta yi kuka da daddare.
Allah sarki.
Ta ce Allah kai ne ubangijin wanda ba kai ne ubangijin sammai bakwai, ubangijin ƙasai bakwai, Ubangiji mai bayarwa, Ubangiji mai. Tana kuka ta ce Allah kai ne ka ba wa arne, kai ne mai ba wa kafirai, mai ba wa masu saba maka, mai ba wa komai.
Ya hana.
Ya Allah kai ne Ubangiji mai tausayin bayanka.
Mm.
Allah ka san ba ni da shi. Ya Allah kada ka tozarta ni akan yaran nan marayu da aka ban mu, kada ka tozarta.
Allah sarki.
Tana kuka tana gaya wa Allah, tana kuka tana gaya wa Allah. Wallahi Balki ta ce abun mamaki, tana ba labarin nan tana kuka. Ta ce abun mamaki, a wannan daren aka cire zakka, sai aka ce to ta karɓi 50,000, kuma kuɗin makarantar yara ta 30,000.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ta samu extra.
Kin gane? Kin gane? Yanzu da ta zauna ta ce ita yanzu bazawara ce, bata da aure, bar ta je ta yi karuwanci.
Allah sarki. Mm. Ta yi karuwanci, ta yi roƙo, ta yi bara.
Kin gane wannan? Ta je ta yi roƙo, ta je bata roƙi kowa ba sai ta roƙi Ubangiji mai shi.
Mm. Ubangiji mai bayarwa.
Ai Ubangiji shine mai shi. Ta kuma roƙi Ubangiji mai shi.
Sosai.
Tunda ta roƙi Ubangiji mai shi, alhamdulillah, kuma Ubangiji mai shi ya bata. So irin wannan abubuwan ya kamata mu riƙa mai da hankali a kai, mu sani cewa Ubangijin da ya halicce mu shine Allah.
Mm. Haka.
Qadirin alama ya shafi alil lima yurid. Kar mu zo mu zauna muna yin abubuwan da ba shine ba.
Mm.
Wanda ya kamata mu sani. Sannan on one serious note, ya kamata mu sani idan duk abin da Allah subhanahu wataala ya nufe ka da gida, duk duniya za su taru, babu wanda ya sai hane ka da wannan abu. Mu rage hassada.
Mu rage kyashi, mu rage jiji da kai.
Sosai.
Ko ba ka ba ne?
Haka ne.
Inna Allah la yuhibbu man kana muqtala fuhura.
Sosai malam.
Allah baya son masu jiji da kai.
Sosai.
Allah baya son masu gori.
Baya so.
Ko ba ka ba ne? Allah baya son irin wannan mutane.
Haka ne.
Mu kaskantar da mu kanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya masa wahayi ya zamanto mai tawadu a rayuwarsa.
Sosai.
Ko ba ka ba ne? Now shi ya karantar da mu. Wani annabi muke koyi da shi a matsayin mu na musulmi?
Babu, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam shi muke koyi da su. Mu duba inda magabata suka yi rayuwarsu. Mu duba wani riba za mu samu a namu rayuwar muka yi. Mu ji tsoron Allah.
Yeah.
Wayannan duk abubuwa yanzu ki duba wannan masu cire idon, gashi an kama shi.
An kama shi. Bokan idan ma da gaske yake yanzu za yi denying.
Ba shi da boka kuma Ya ce wai ya faɗa ne ko ba zai samu ba.
A oho.
Ya mai da shi wawa, ya mai da shi mara hankali, shi kuma son shi kuma, amma abin da ya je yi balki ba ma abin da zai amfana da shi, dan kawai yayi abin da zai zo kawai yana sata saboda sata akan zalunci, akan ha'inci na kayan mutane.
Kuma sosai.
Shi ne ka je ka cire idon mutane guda biyu, kuma ka zo kana faɗa cewa ka san kayi destroying ɗin shi, babu abin da za ka yi, babu kaza kaza. For what reason and what purpose?
Kuma malama ma wannan ma da ya fito kenan fa.
What masha Allah, wallahi nawa aka da su, nawa aka yi da su, nawa aka yi da su.
Allah kaɗai ya san almajiranmu nawa ake sacrificing a cikin wannan al'amari. Wallahi abun ya yi yawa. How many mutane yanzu ake?
Yanzu ga shi wasu ba na manta da aka kama su, an kama wasu, ga suna an je an ajiye su, an kama su, an canza musu addini.
Ya, sosai ko sosai an kai ba so ɗaya ba so biyu ba, ana ta amfani da gaskiya abun almajirancin nan yana daga cikin abun da yes, gaskiya malama.
An canza musu addini, aka kama su. Ba so ɗaya ba so biyu ba, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Ko ba ka ba ne? Kuma organization ɗinmu na musulmai, gaskiyan al'amari ya kamata su miƙe. Gaskiyan al'amari ya kamata su miƙe. I don't want to mention names, amma ya kamata su miƙe.
Saboda ba so ɗaya ba ba an yi a Kano, an yi a Gombe, an yi haba.
Yanzu labarin da nake miki, waɗannan ɗin yaran suna nan a wurin hukuma an ajiye su, sai cewa suke babu kuɗin da za su je su karɓa yara, babu kuɗin da za su je su karɓa.
Yes.
To me muke nufi?
To yanzu aka cire su ma ina za a mai da su? Za su koma wannan makarantar ne ko to kin gani?
So ai sun girma. No, a so ake a cire su. Su hukuma so suke su signing, a zo wanda za su karɓa su signing, a karɓa yara. Idan a karɓa yara sai a maida su gidaddajin su. To amma su hukuma in ba to in su zauna to shine irin wannan.
Za su zauna ne? Iyaye ma sun riga sun san shi yasa wallahi abun yayi yawa.
To shi yasa aka faɗa
Duk wani tsafi, wani waye, wani waye, su ne a wannan abun da yake faruwa.
sakacin iyaye, sakacin iyaye.
Yawwa.
Yau a ce ka zo kana da yawwa, yanzu za a ce a kawo jini, a kawo jarirai, a kawo waye, a kawo waye.
Ga siyasa ya gabato da dama yanzu za a yi amfani da su a wannan abun sosai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh, saboda girman Allah. Yanzu wata rana kina gani kamar ana dawafi, wata rana zaki ga dawafi, wasu zaki ga kin san da yake za a ce ku je ku yi dawafi tsirara.
Eh,
Zaki ga yanzu a ce eh, in gaya miki sai sosai kuwa sai ki ji an ce wai kin san maza su suna daura wannan sai su pretend kamar ba su san ya faɗi ba, sai su ta ana ana kafin nan suna ta sauri, suna ta sauri, sai su je su haɗa su je su sun san me suke nufi, sun san niyyarsu, sun san me ya kawo su wurin, saboda tsabaragen tsafi, saboda tsabaragen tsafi.
a ƙasar hajji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
For how long za mu riƙa irin wannan abu? Wallahi ya kamata mu gyara halayyarmu yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana. Ya kamata mu gyara halayyarmu, mu ji tsoron Allah cikin al'amarin. Ba fa lokaci ne cewa wai a'a wannan zai zo kuma gashi wallahi abun mamaki har yanzu wai a wannan duniyar da muke ciki wai muna da dogon baki da za mu ce wai a'a ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza, ka je ka yi kaza. Ba lokacin sa ba ne. Magana ɗaya ne, kowa ta je ta samu PVC ta. Mu je mu samu kawai, mu je mu samu kawai, ki je ki samu katin zaɓen ki bayar Allah, ka je ka samu katin zaɓen ka, kowa ya je ya ɗauki katin zaɓen sa. Mu sani cewa za mu tsaya a gaban Ubangiji. Only chance da muke da shi kenan a rayuwa. Ko ma me ka san me kai. Sa'an nan mu yi addu'a, mu yi addu'a. Bakin mu nan shi yake yanka mana wuya. Ya kamata mu zamanto masu addu'a, mu riga gaya wa Allah, mu gaya wa Allah, mu yi addu'a halin da muke ciki ma sai kai wane, sai kai wane, sai kai.
Sosai, sosai, sosai.
In wane zai zame mana alkhairi ko wane zai zame mana alkhairi, Allah ya tabbata mana shi.
Sosai, sosai.
Duk wanda ba zai zame mana alkhairi ba, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya zaɓa mana shugaba wanda zai zame mana alkhairi. Duk wanda zai zame mana masifa, Ubangiji rama, ubangijin kowa, kar ya bashi ma, kar ya bashi.
Haka.
Allah ya musanya mana da mafi alkhairi.
Haka.
Amma yanzu wayon mu ya kamata ya gaya mana cewa ba lokaci ba ne na cewa kaza da kaza da kaza da kaza.
Alkhairi. Ba lokaci. Gaskiya.
In ba ka ba so nawa aka yi a ce za a yi mana famfon zuma, za a yi famfon madara, za a yi kaza, an mai da mutane wawaye, an mai da su mahaukata.
So nawa? Masha Allah. Kuma the same campaign wannan sosai.
The same campaign system every now and then. For how long? For how long?
Muna son change of manifestation daga wajen shugabanni, masha Allah. So masu kallo da sauraron mu, mun zo kan iyakan wannan shiri namu na wannan sati. Sai idan Allah Ubangiji ya ba mu aron rai za mu sake dawo wani sati da wani shiri da wani topic na musamman domin mu ci gaba da faɗakarwa da ba da gudunmawa cikin al'ummarmu. Malama Juwairiya Usman, mun gode, Allah mai da ke gida lafiya. To ni Bilkisu Abubakar Sambo nake cewa ma salam, sai wani sati.